Za ka ne nake sa takalmi za ka fita.
Fita zan yi wallahi yau kwana na biyu fa ban je majalisa ba. Wallahi majalisa ba ni ba.
Mahaifin naka yana kwance ba shi da lafiya don tsabar rashin imani da rashin tausayi da rashin sanin ya kamata shine za ka kama hanya ka fita. Yar uwarka ba ta nan, kai ba za ka zauna a gida ba. Dan miƙo wannan, ɗauko min wancan, kai ba za ka zauna kai ba. Kai ya kamata a ce kana kusa da mahaifinka kana jinyarsa, amma wai yanzu kana sa takalmi za ka fice.
Ba umma, kwana nawa ina zaune a gidan nan eh?
Kai ɗin nan kai tunani.
Tun safe fa a yau ina ciki fa ina gidan nan.
To sai me?
Zama zan ana ce mun shari aka.
Sai me kotun shekaran da yake zauna cikin gidan sai me? Ka tuna lokacin da kake yaro, bawan Allah nan irin ɗawainiyar da ya da kai kana jinjiri. Idan ba ka da lafiya jikinsa na rawa zai je kemis ya so maka magani, ya zo sai an baka magani ya ga jikinka ya yi sanyi sannan zai samu ya bacci ya rinsa. Haka zai fita da kai ƙofar gida ka sha iska. Ina nan yana yawo da kai. Ina zai sa ina zai ajiye.
To yanzu shi umma kin san yanda aka yi masa sanda yake yaron shi?
Lallai duniya.
Da tattama shi har a baya aka riƙa ɗaukar.
Kai kai masa? Kai kai masa?
To amma ai ramuwa ce. Ramuwa ce fa.
Haka za ka ce? Lallai duniya, lallai duniya. Ka ƙi naka duniya da so shi. Ka so naka kuma duniya ta ƙi shi.
Yanzu ina ayin take? Ina ayin?
Na aike ta zuwa ta karɓo masa ragowar maganinsa.
To yanzu nan kuɗin maganin ma maimakon aban gani kike ragewa zan kenan.
Ina jin ka. Saurara min dan Allah, saurara min dan Allah in ji maganar da zai yi, dan Allah in ji na marar lafiya, in ji na majinyaci. Ina jin ka.
Ke kina gida baki san yanda ake a gari yanda yake ba, shi yanzu ai gashi ya fahimta ya ce in tafiya ta.
Ai kaji.
Ya san abin da ake nufi.
Ya maka bakin ka ce ya san me yake, ya san me yake, ya fahimta, ya maka bakin amma baka gane ba, shi kai baka ganewa.
To me zan masa?
Kai baka ganewa.
Kwana na nawa a kansa?
Waye!
Sannu.
Yau ke mun tausa.
Ya maka bakin ka ce yana
Yau ke mun tausa.
Ina za a
kai kai ba fa cewa ka karya shi ba.
Yawwa, ki mun tausa. Ki mun tausa, ki mun tausa.
Wallahi zan sharara maka tafi, wallahi zan sharara ma mari.
Jiya da ne masa hakan fa ya fi ji daɗi fa.
Karya shi za ka yi, haka ake tausa?
To shi kenan gashi nan ke ki masa. Kenan ko?
Eh, na ji, ƙyale nan masa na samu lada.
Ki masa.
Je ka.
Maganin maimakon ki bani kuɗin maganin in siyo, ku ke tunanin ku in an bani kuɗin in siyo maganin zan rage wani abun ko?
Akan me zan baka? Ba zan bayar ba. Je ka, duniya ce.
To shi kenan.
Haba yaro.
Kai ma za ka haifi naka.
Ba komai.
Wallahi mun fita ta zan yi.
Ba komai. Gwangwanin ƙwalaƙwata nake sha'awa.
Za a samo. Bari yarinyar nan ta dawo sai ta anso maka.
Eh?
Bari wannan yarinyar ta dawo sai ta anso maka.
Gwangwanin ƙwalaƙwata nake sha'awa a dafa mun.
To bari wannan yarinyar ta dawo sai ta anso a dafa maka ko?
Yawwa. Ni za a dafa mun da bai da yaji.
To bari ta dawo yarinyar sai ta anso a dafa maka ko?
Eh.
Sannu.
Yawwa.
Ka maka ruwa ka sha?
Yawwa, nan ga ruwa. Ruwa.
Gwara da Allah ya sa ka fito.
To, amma dai ai lafiya ko?
To ka san shi gaskiya zaman tare yana da kyau, mutum yana ba daidai ba a dinga ba shi shawara.
To,
Dama jiya mun haɗu da Shata a bakin rafi. Take ta gaya min irin abubuwan da kake yi a gida kwata-kwata ba ka kyautawa ɗan baba. Saboda wannan ko babu komai kaga mahaifinku ne. Shi ya haife ku, ya kamata a ce ka zauna ka ringa kula da lafiyarsa. Amma gaskiya yanda take nuna min bata ji daɗi ba. Ni kuma na ga a matsayina na budurwarka kawai gwara in yi maka bayani in ce gaskiya ba ka kyautawa. In da halin za a samu dai yanda ake so dai gara ka gyara. Ko ba gaskiya ba?
to watan dai yanzu ana ta munafunci na a gari ko?
A'a, ba fa munafunci ba ne.
Ana ta to haka ne mana kuma a to kuma yanzu su kan nama sai kuma ta haka za a bullo min ma za a soke ni waje ne?
Ƙanwarka ce fa Shatu. To kuma ka manta yanda muke da ita ba ƙawata ba ce? Aminiya ta ce. Ka gani ai duk garin nan kowa ya san ƙawaye ne.
To yanzu misali idan zaman gida ne, daman zaman gida ai sai mata ko?
Haka ne, amma kuma ai ka ga dai yanda babanku yake ji da kai duk garin nan. Ko kayan sawanka ya fi na kowa duk garin nan, babanku komai dai yana maka, ko kuɗi ka fi gayun garin nan. Ko?
Haka ne, to amma kuma ni ma ɗin ai ina yin bakin ƙoƙari na ko kuwa ko dai in ƙara daga abin da nake.
To shi ma ka ji da shi sosai mana. Yawwa, Allah ya maka albarka, ka ƙara daga inda ka tsaya. In kana mai fifita so uku to kamar so biyar yanzu.
To wallahi to na fahimci abin da kike nufi.
Ka ringa ba shi ruwa, ka ringa kula da shi, abinci komai ya zamana kai ne a kusa kusa da shi.
To na gane abin da ke nufi.
Dama shi ne neman ka da nake.
To ba komai, in Allah ya yarda zan gyara. Ni da ai ji nake ko munafukai ne kuma aka zo ana ta yin taren da za a bullo min kuma kenan a haɗa ni da ke ko? Saboda an ga ina son ki shine za a bullo min ta wannan ɓangaren a ɓata min hanya ta ko?
A'a, ni da kai ai mutu ka raba ko?
Gaskiya ne.
Ba auren ma ya kusa ba, bara dai baban ku ya warke sai
Yawwa, shine da ya warke ba wani abu za a yi, ba wani budget kuma sai aure ba.
Eh wallahi.
Saboda shi ma ɗin yana son ya ga jikansa ko kuma in ce ya ga aure na ko? Gaskiya ne. To na ji daɗi da wannan nasihar da kika yi. Kuma na gode saboda mai ƙaunarka shine zai tare ka ya gaya maka gaskiya akan wani abu wanda yake ba daidai ba. Kuma tunda ina son ki, ba wani damuwa ba dan kin gaya min gaskiya akan wani abu.
Ba damuwa, na gode, Allah saka da alkhairi.
Na gode ni.
Allah ban mu tare. Ni dama gaskiya gidan gwaggo zan yi.
To shikenan. Da na zo da abubuwa a zuciyata amma tunda an samu wannan ma ai ci gaba ne, ba komai, sai in na dawo sai a ci gaba da abin nan.
To yanzu gida za ka koma?
Eh, gida zan koma.
To ni bari in je gidan gwaggo.
To shikenan, ki gaishe ta.
Na gode, za ta ji, na gode.
Ai, ba ki sharan nan a hankali ma. Ba kya ganin mara lafiya a kwance ne? Ai kura sai ta dame ki ko?
Zan canza.
Wai ina Abba ne?
Abban mutum da safe da ya fita ina ganin ya tafi karɓo wa baban
Shikenan. San da ƙoƙari. Ubangiji Allah ya miki albarka. Kamar da yake ji kan miki, ke ma Ubangiji Allah ya ji kanki, Allah ya baki mai miki, Allah ya ki albarka. Ke da mahaifinki ma bai damu da kula da ke ba. Ga shi nan ke ke ɗawainiya da shi. Allah baki lafiya.
Ya umma, ba kuma umma kuma ai kuma kun ba na kulawa na ƴar.
Haka ne. A gama lafiya, ki a hankali ko?
To, ba a fita lafiya. Sannu Abba, Allah ya baka lafiya.
Abba, yanzu kai abin da kake ka kyauta? Ka manta da irin ɗawainiyar ka da ya ɗauka, da irin wahalar ka da ya sha a rayuwa. Ka manta da duk wannan. In sai dai ka fice ka tafi majalisa, ka je ka yi hira ka dawo. Babu abin da ya dame ka jinyarsa. Wallahi abun kunya ne. Ka canja hali, wallahi. Ka canja hali wallahi Abba. Wannan wace irin rayuwa ce ka zaɓa wa kanka? Eh, mara amfani, mara ɓullewa. Wallahi ka bi duniya a hankali. Ka bi duniya a hankali tun kan duniya ta ce maka bari. Ka san ita ba ta ce mutum bari sai lokaci ya ƙure duniya ta maka bari kuma dole a lokacin ka ɗauka ka je. Ana ma magana kana son sun da kai kana wani sun da haka. To me kake so ka ce? Abban za ka gyara ka gyara. Wallahi tun duniya ba ta ce maka bari bari ba. Wallahi duk lokacin duniya ta ce maka bari bari. To fa lokacin ya ƙure maka kuma a lokacin da ce maka bari to dole ne ka ji. Ni ga wuce ka bani waje da Allah. Kana magana kana sun kuka mutane ka baka da hankali. Ya tara uban tsuma kamar ɗakin tsuntsu. Allah ya miki albarka. Ƙona min rai yake yaron nan wallahi. Ƙona min rai yake. Amma san baya ganewa. In nuna masa, in haska masa, in nuna masa amma baya ganewa. Eh? Haba, a ce ya girma kamar wannan ba shi da hankali, ba shi da tunani, bai san me yake ba, bai san ciwon kansa ba. Kina ƙanwarsa mace ki fi shi hankali, ki fi sanin ya kamata. Ki tunani. Ki tunani. Lokacin shan maganin ki yayi.
Sannu baba.
Yanzu maƙota ya su riga ganin kamar ma ba a kula da kai. Kuma
Sannu baba, Allah ya baka lafiya.
gashi tun safe nake zaune a nan kusa a nan a gaban ka.
To ai ciwo ne, kowa ma ya san ciwo ne ba mai ba ne.
To amma ai wannan rakin shine ba a so.
Zaki.
Allah ya muku albarka.
Amin, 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 amin.
To saboda haka zuciya ta tana gurin mai garin garin nan.
To baba.
Kada kuma ya shige ba.
Allah da Allah zai tashi ka faɗa ka karɓi abinka da hannunka.
Yanzu baba duke ta ka ɗauka ka ba mai gari. Kuma ba tare da kai da wani ba ma.
Amma sai a zama wani abu.
Kenan.
A yaya, kai a hankali mana.
A hankula za ka yi masa.
To yanzu ku za ku iya wannan irin abin da na yi masa haka?
Kai da zafi, kai a hankali, kai a hankali.
A'a ba za ka burma masa ba ƙirji, a hankula za ka yi masa.
Kai a hankali.
Ya yi?
Wani irin rashin hankali ne haka ke danna masa ƙirji da ƙarfi?
Ya ce ma yayi.
Yanzu mara shi yanzu jikinsa ba ko ina ma yake jinsa a jikinsa.
To wannan danna ƙirji ai sai murfin ƙirjin sa ya faɗa ciki.
To yanzu ba an danna shi sosai ba ya zai ji?
Wannan rashin imani na kai yawa wallahi.
Ba fa kaman ki ba ne yanzu da an matsa yake.
Wala haka ne ke gara. Haka ne ke gara na fara gani gara.
Ai dole wannan azaba a danna ƙirjin mutum ai sai murfin ƙirjin ka ya faɗa.
Duk abin da nake muku ku nan ba mu yi gwaninta ba ko?
Eh, kar ka kuma ka ƙyale, ka ƙyale, kar ka yi masa komai.
To na ban muku ku yi, ku yi, ku yi.
Ai yaya ba wai an ce ka bari ba ne, amma ai bai kamata hakan ba. Ka dinga tausayin sa.
Sannu, sannu.
Sannu baba.
Yanzu ba gashi wannan danna da aka yi ba, yanzu gashi ya je ya rage rakin da yake.
Ai rakin azaba ce ta ishe ta dole ya sa yi wannan shirin. Mara lafiya da ake son a ringa riri ta shi a hankula, ana yi masa magana, ana rarrashin sa ya ci abinci ya sha magani, kuma sai a ringa masa wannan azaba.
Ki ba ni ne kyakkyawa.
Ki bani? To bara tashi a zubo masa.
To bari in je in tsinko ganye ko?
Amma kai mai gundundumin nan.
To.
Ki ba ni mai gundundumin nan.
Ba akwai sauran na safiya ba ne sai a zubo masa. Akwai sauran na safiya, bari a zubo ba za ka yi.
Ai ya ce mai gundumi.
Yanzu magana takardun a kira mai gari.
Ba, yaya ba zai mutu ba.
Sai a kira shi kamar zai masa sannan sai a yi magana a gabansa.
Ya fa me ya zafi haka? Ya fa ce maka tsakaninsa da mai gari akwai amana. Me ya zafi har sai an kira mai gari ya zo a gabansa zai faɗa? Haba magana.
Kuma yaya ai mai gari yana da kirki ko? Ka duba yadda yake da mu mana. Sannu baba.
In wani abu bai haɗa ku da mutum ba fa shine ake gane mutum. Amma idan wani abu ya haɗa ku da mutum fa, mutum fa abin tsoro ne fa.
To kai me ya taɓa maka mai garin? Ba dai wani abu taɓa da aka da mai gari. Kuma muna fatan Allah ta shi kafaɗarsa ya je karɓi kuɗin dukiyarsa da hannunsa.
To kai yanzu ma yaya ma so kake ya mutu? Ai ba zai rasu ba, da kanshi zai je amsa.
To ai alamun da yake nuna shi da kansa fa mutumin na ya ce ya fa ba zai tashi ba.
Wasan zai mutu ko wasan zai tashi, zafin ciwo ne. Sannu, sannu.
Yanzu ni so nawa na kwanta rashin lafiya na taɓa irin wannan furucin? Ba abin ni da nake gani.
Girman ku ɗaya ne kai da shi? Shi ba cikinsa ya manyanta.
To ai shi ne kin ga ya tafi kenan ko?
Ku bani, ku yi min wasa wasa.
To, sannu, sannu.
To kin ji fa.
Wallahi duk zafin ciwo ne. Ko kuma me ya ce a yi masa a ce to za a yi masa. In an kawo ma ba iya ci zai ba. Ba iya ci zai yi wannan. Kuma me aka masa?
Da za a samu burkutu.
Abba, baka sha rubutun ba? Abba. Abba. Abba, baka sha rubutun ba? Yawwa, bismillahirrahmanirrahim. Ka ji daɗi haka? Na so ka sha ruwan nan, ka sha maganin nan da yau. Amma a hakan ma za a samu abin da ake so. Yau tunda ka ƙi a kira mai garin, mu yanzu ma je mu san yadda za mu yi da mai garin. Dukiya tana hannun mai gari, mai gari. Takardu suna hannun mai gari, dukiya tana hannun mai gari.